الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, mun gode ma Allah yau a cikin 10 ko
Na'am. 10.
Mutanen gari 11, mu kuma namu 10. Mun gode ma Allah. Alamun in suka cika nasu 30, to za mu sallah da wuri. Amma in dai suka yi 29, to sun ɗauka 29, sun da 29, ka ga mun za mu sallah. Allah ya lamunce mana, Allah ya ƙara mana son annabi. Muna faɗa falalan watan nan kafin mu shiga cikin karatu, saboda wata ne na ibada, ibada kuma mai girma, wanda kuma Allah ya bada falala a ciki. Kuma falalan muna ji ne domin mu ƙara jin daɗi mu ta ibada mu cikin nishaɗi. Idan kana ibada cikin nishaɗi, Allah na son ibada, amma in kana ibada babu nishaɗi, to sai da kana rage ladan su kai baka sani ba. To muna faɗan falalan domin mu ƙara jin daɗin watan, mu ƙara kuma nishaɗantuwa da ibadar mu a ciki. Falalan yau da muka kawo, ƙala sallallahu alaihi wasallam: law azna Allahu as-samawati wal ardi an tatakallama la basharata man sama ramalana bil jannati. Wa qala aidan: nawmu as-sa'imu ibadatun wa sumtuhu tasbihun wa du'a'uhu mustajabatun wa amaluhu mudha'af. Inji manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Sai mu ce alhamdulillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa mana a cikin falalan wannan wata, yana cewa law azina Allahu samawati wal ardi an tatakallama, da Allah zai ma sama da ƙasa izini akan su yi zance, su yi magana. An gane ku? To da maganar da za su yi, za su labasharata, da sun yi bushara. In za su yi magana, to magana su zai zama bushara ce za su yi. Bushara ko za su shirya su ce man sama ramalana labasharata bil jannati. Za su ce duk wanda ya azumci watan ramalana, to za su masa bushara da aljanna. Duk wanda ya azumci watan ramalana, za su yi masa bushara da aljanna. Kenan yana nuna mana sama kenan in an ce ta yi magana a wannan watan, bushara za ta yi da aljanna ga wanda ya azumci wata. Ƙasa ita ma haka. To kaga wannan bisharar ya tabbata da bisharar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana muke ji a hadisai na za mu samu rahama, za mu samu gafara, za mu samu afuwa, za mu samu abubuwa duka ga su Allah ke faɗa mana. To da manzon Allah ke faɗa, bishara ne duka yake faɗa. Har yanzu ko wannan karatu da muke ta yi, muna ta faɗan bishara ne, falalan abun, bisharar abun, bisharar abun da yake kunsa na falala, domin me yi ya san yana da wannan kuma ya samu wannan, yawa Allah godiya. Kuma ya riƙa kwaɗayin watan, ya riƙa jin shi kamar da ma zai zama shekara ne da zai so. Kai ne aka ce ka zo gona sai ka ga kuɗi, sai aka ce wannan kuɗin wata ɗaya kullum za ka yi kana zuwa kana haka za ka ta ɗibawa. Da Allah aka zo kwana 29, gobe 30, za ka fara tunanin ina ma a ce wannan ɗiba kuɗin ya zama mene, shekara ne. Saboda za ka ji in watan ya ƙare, ka ji da ɗibawa, to da ka kwashe za ka iya cinyewa ya ƙare. Amma in shekara ne, to burinka zai ƙaru, za ka so a ce haka. To haka wannan falalar watan take, haka wannan falalar watan yake. Da za mu ga falalar da ke ciki, da sai mun yi burin da ma shekara ne Ramadana, wallahi ba wata ɗaya ba. Shine irin wannan misalin da muka yi. Sannan kuma manzon sallallahu alaihi ke cewa nawmu sa'imu ibadatu, baccin mai azumi ibada ne. Mai azumi bai komai bai je kwanta ya ta bacci da rana, to wannan baccin, tunda azumin duka ibada ne, ko saboda azumin yake yi, to Allah ya mayar da baccin sa ma ibada. Wasu mutuhu tasbihun, haka ko mai azumi ya zauna shuru bai yi magana bai shuru ba magana, to shurun ana rubuta masa ladan tasbihi. Shi baccin ana rubuta masa ladan ibada, shi kuma shurun ana rubuta masa ladan tasbihi. Wa du'a'uhu mustajabatun, sannan kuma addu'an sa karɓaɓɓiya ce. In har kai addu'a a wannan watan, to suna addu'an karɓaɓɓiya. Wa amaluhu mudha'afun, aikinsa kuma ana ninninkawa, ba 10 ko 100 ake bashi ba, ana bashi ninninkawa. Allah in aka ce mudha'afun, to Allah kaɗai ya san ninkin abun. Ya faɗa mana wani hadisi da manzo Allah ke faɗa akan in kai ibada na farilla a watan azumi, za a baka lada su 70 fiye da na wani su, wanda sai ka yi su 70 a wani tuka za a baka ɗaya na azumi. To in kai na azumi ɗaya ɗaya, idan kai za a baka ladan wani su 70 na farilla. Haka kai aikin alhairi ɗaya a cikin azumi, za a baka alhairai 70 na waninsa. Kaga an nuna mana falalan watan yana da girma, wanda duk abin da za ka yi ana ninninka maka shi ne. To sai mu dage Mu dage mu ta yin aikin alkhairi a cikin watan. Kuma kaga ana an mana bayani akan ibadar mai azumi, bacci mai azumi ibada ne, to ana so ya san baccinsa ibada ne, to ana son sunansa, kaga an ce sunansa tasbihi ne, an ce kuma addu'arsa mustajaba ne, ake sa ana ninninkawa, amma ba yi magana akan surutunsa ba. Saboda a surutu a nan ne za ka iya karya azumin ko ka raunata shi ko ka kashe shi ma. Yanzu sai aka zo kana azumi sai ka kuma kana ƙarya, to ka karya azumin ka baka sani ba. Ka kuma kana azumi sai ka kuma kana cin naman mutane, to ka kashe azumin baka sani ba. Ka koma kana azumi sai kana annamimanci, ka gane ko, to kama azumin illa baka sani ba. Ka kuma kana azumi kai ne maganan banza, kai ne dambe da faɗa, to kama azumin ka rauni, ka karya shi, ka mishi illoli, a wani wurin ma ka kashe shi baka sani ba. To amma kaga an ce shiru ya fi. Da haka manzo Allah na cewa man kana yu'minu billahi wal akhir fa yaqul khairan aw liyasmut. Ka faɗin za ka yi magana, in ka san ba alheri za ka faɗa ba, to kai shiru ya fi. Domin ka gan kai an ce sunanka tasbihi ake rubuta maka ladansa, to surutu muka tashi in ba alheri ba ne ba, kaga akwai matsala. Amma alheri ne, to shi ma kana samun al'afun mudha'afa. To Allah ya datar da mu, Allah ya kara mana soyayya. Za mu shiga diwanin Maulana Shehu. Jiya mun shiga hani Ali Ibrahim ko la hilalu ya rabbal lin nazirina jamaluhu ko inda muka karanta muka zo ga da yau za mu tashi. To Maulana Shehu na nuna mana watan Rabiul Awwal idan ya fito kamar wata ne nasa, ranar farin cikin sa, ranar celebrating ɗinsa kenan na manzara, shine a ce Rabiul Awwal ya fito. Mun nuna mana wata ne wanda a cikin sa aka cika mana wato alkhairai, an gane ko, aka cika mana abubuwan kammala da bushra ko farin ciki ya cika a gare mu, wa amma nawalu kuma kyautan Allah ya game ko ina. Kuma ya nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa wato ya an haife shi ne a mafificin wato gari shine Makka, sannan kuma ya zo a mafificin rana shine Litini. Fasta bana kamalu da aka sai kamalar sai ya bayyana kowa ya gani sallallahu alaihi wasallam. To shi yake cewa kad ikhtira min kulli awalimi asluhu kama ikhtira wa ikhtira lizaka fi aluhu Muhammadu muhtarun wa Adamu dinatun Muhammadu ibn ba'as zaka khisaluhu Muhammadu nurul khaliqi wa huwa khuluqi tamma jalaluhu. Za mu tsaya nan saboda wannan baitin da muke kallon shi kamar ɗan kaɗan, baiti ne wanda ya ƙunso karatu a ciki. Kaga abu da arnin har haɗa abu da mursalin, kaga mun yi karatu a kan shi jiya, wanda da Allah ya halicci duniya a alimul arwahi sai yana manzon Allah ya ce ga duniya nan inda zan zuba halittu, alimul ashbahi kenan, zan sa jikuna, kai kuma zaka zo jikin zaɓen da kake so ka sauka, sai nuna tsakiyarta. Sai Allah ya ce to zan sa a gina mun ɗaki a tsakiyar, alaman inda za a yi manzon Allah kenan. Duk annabawan Allah ba wanda aka haife shi a gari mai ɗaki sai manzon Allah. Kuma ɗakin an yi shi da shekaru da yawa cikin aka haifi manzon Allah, an alamantar da inda za a haifi shugaban halitta kenan, kuma khatimun nabiyina. Shi an yi ɗaki ne don girmama zuwan manzon Allah garin, kuma yana zuwa garin Allah ya rantse da garin kenan. Annabi ne fa girma, annabi ne daraja, sallallahu alaihi wasallam.
Duka tsarkaka.
Inda ake ganewa shine haskensa ake gani, sai a gane ga haskensa a jikin wani. To kai wani in za ka yi aure za ka zaɓi mafifitan mace ce a zamani. Haka aka riƙa yi. Don haka mafifitar mace, mafifitar mace, mafifitar mace ake aura, tare da kuma mafificin namiji, mafificin namiji. Kuma duk wanda hasken ya sauka a jikin shi, sai kaga a zamanin shi shine shugaban zamanin. Kuma abin da zai baka mamaki, ya yi yawo a jikin annabawa, annabawa tukun ya zo jikin mutanen kirki, shine jikin Annabi Ibrahim. Daga jikin Annabi Ibrahim ya zo jikin Annabi Ismail, daga nan shiga jikin Kaidar. To daga Kaidar fa haka aka riƙa zaɓen shagabanni. Duk wanda zaka ji an ce maka hasken na jikin shi, zaka ji a zamanin shi shugaba ne. Sai da ya zama duk zamanin shi ba irin shi, kuma sai da ya wani abu wanda a zamanin sai an ya zama abun labari na alamantarwa. Haka Allah ya zaɓa mishi asali, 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 asali. Shi shugabanci ne ke ta fitar da shi shugabanci daga nubuwa ya zo inda ba nubuwa, sai aka riƙa fitar da jarumai, shagabanni, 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 har aka zo kan Kusayi, aka zo kan Abdulmanaf, aka zo kan Hashim, aka zo kan Abdulmuttalib, aka zo kan Abdullahi. Kowanne sai ka ji zamanin shi. A ɗauko maka ma kan daga kan Fihiru da ake ce musu Quraishu, za ka ji me Fihiru ya a zamanin shi da hasken da ke jikin shi. Za ka ji ɗan shi ne mai shi da hasken shi ga me a zamanin shi, har a zo kan kakannin da na faɗa, kowanne za ka riƙa jin shugaba ne, shugaba ne. Don haka an zaɓan mishi ne, an zaɓan mishi ne, ba a bar shi kawai ya zuru Ta ko ƙoho ba. Kuma ba kowane mutum ne za ka ɗauko shi yanzu ka riƙa faɗan sarsalan shi, a riƙa jin kakannin shi, ɗan mai girma, jikan mai girma, ka taɓa kunnen mai girma, mai girma, mai girma, har a zukan Adamu ba, sai manzon Allah. Amma dole za ka ɗauko duk nasabar mutum, aka zo kaka ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka ji abin ya saraya. Duk inda girman mutum yake, in aka kawo maka kakan shi ɗaya, kakan shi biyu, kakan shi uku, huɗu, sai ya saraya. A na biyar sai an ce na biyar ɗin nan kaman kwaɗo ne, ko ba a san shi ba. Kuma sannan kuma Allah sake fito da shi kuma min nikahin, ta aure, bai fito ta zina ba. Yana cewa kharajtu min nikahi wa lam akhruj min sifahin. An gane ko? Ni na fito ta aure, ba fito ta zina ba. Min ladun Adamu, tun daga kan Annabi Adam, ila an waladani abi wa ummi, har zuwa lokacin da uwa da babana suka haife ni. Walam yusibni shay'un min amali jahiliyati, babu wani abu na ɗigo da ya taɓa nasaba ta na haihuwa, na zurfin haihuwa. Aure, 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 aure ake yi. Amma a zamanin da manzo Allah ya zo, duk mutumin da aka ɗauko shi, in za a kawo mishi kakanni biyar, shida, bakwai, sai kaga akwai zina. Biyar, shida, bakwai, sai kaga akwai zina. Biyar, shida, bakwai, wato biyar, shida, bakwai ɗin ma an yi mai tsayi kenan. Amma aka zo ba za a zo duk goma ba sai an samu zina ne, kuma ya ganta ne ƙwace ta, aka samu cikin wannan, amma shi ne girma wannan ya yi aure tukun.
Banda manzo.
Amma banda Rasulullah. Ya zauna ya faɗi sarsalan shi daga kan shi zuwa kan Annabi Adamu alaihi salam. Ya faɗi uba, uba 500, uwa, uwa 500, babu inda zina ya shiga.
Wanda ya iya.
Kaga manzon Allah kenan, sallallahu alaihi wasallam. Da haka yake cewa qad ikhtara min kulli awalim asluhu, shi an asalinsa an zaɓen mishi a cikin dukkan halittu. Wani lokaci yana zuwa sai ga malaka Jibril ya sauko, sai ce manzon Allah: qabiltul mashriqi wal maghribi, na kewaya muku da rana da mafaɗar rana, walam ara baitan, ban ga wani gida min Bani Hashim kaman gidan Banu Hashim ba. Walam ara banu baitan, baga kuma ƴaƴan gida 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 da ake ce musu min Banu Hashim kaman Banu Hashim ba. Na kewaye muku don rana da faɗar rana, na yawo, na zo, ban ga gida kaman gidan Banu Hashim ba, ban ga kuma ɗaki ɗaki da ake danganta su da nasu ba kaman ɗakin Banu Hashim ba. Kenan a lokacin duk duniya babu asalin ɗaki mai girma kamar ɗakin Banu Hashim. Kaga nuna maka kare an zaɓan masa shine. To haka nan kamar ikhtira, kamar yadda aka zaɓe shi a nubuwa da risala, ita ma nubuwa da risalar an zaɓa shi, aka zaɓa tuma aka yi annabawa, aka yi manzanni, aka ce su yadda da shi, suke da aka mai da su annabawa. To haka wa ikhtira fi'aluhu li zaka, haka ayyukansa ma haka aka zaɓan musu kamar yadda haka shi ma yake. Don haka komai na manzon Allah an zaɓan mishi ne. Hatta sahabban nan da muke jin tarihin sahabban nan nashi da muke ji, to ya ce shi ma fa an zaɓan musu ne. Ya ce Allah yadda ya zaɓe ni haka ya zaɓan mun sahabbai. Shi yasa ana faɗan sahabban manzo Allah sai ka riƙa idan ba zaɓaɓɓu ba ne, ba wani mutumin da zai samu mutane masu imani irin wannan da biyayya irin wannan, sai wanda su ma aka suka zama an zaɓe su. Da haka sai ya zama shi an zaɓe shi, aikinsa ma an zaɓan masa, iyaye da asali an zaɓan masa, sahabbai ma an zaɓan masa, abokan aiki, aikin da zai ma duk zaɓan masa aka yi. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So ke ce Muhammadu muhtarun wa Adamu tinatun, Muhammadu mun ba'as raqa khisaluhu. To fa shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana muhtarun nabihi, shi zababban Allah ne a annabinsa tuntuni, wa Adamu tinatun, tun Adamu na yunku.
Ha. Babban magana.
Tun Adamu na yunku, a wani wurin ma la ma'an waɗinan, ba ruwan ba yunku.
La ilaha illallah.
Kuma huwa alimun bi nubuwati, kuma shi yana sanar da shi annabtarsa. Akwai wanda za a ce an yi shi tuntuni amma ba a sanar da shi an yi shi tuntuni ba. To shi manzo Allah tuntuni yake annabi tun ba Adamu, balle a ce a dalilin Adamu ne annabtarsa. Tuntuni yake annabi. An gane ku? Tuntuni yake annabi tun Adamu na tsakanin dina yana yunku. Ina ka ce maka tun Adamu na yunku, wato qabla khalqihi kenan, tun bayan halittar Adamu ba. Tun bayan halittar Adamu din ba. An gane ku? To gobe za a lokaci ya kure, gobe za mu tashi a saboda mu dan ƙara bayani, mu ji yadda manzon Allah yake tun bayan Adamu ba, da shekarun da ya faɗa, duk hadisan suna nan. Ya faɗa an yi shi da shekaru kaza, Adamu na kwaɓe a yunku. Ya kamata mutum da Jifanta da tafsir ne ake yi, mu ƙara ko mene sanin girma na Muhammadu Rasulullahi. Kar mu ɗauka wai shi ɗan adam ne irin mu, a'a, ya girmi Adamu da 'ya'yan Adamu. Kar mu ɗauka kuma annabtar Adamu ta kawo annabtar sa'a shi tun da yake annabi tun Adamu na tsakanin ruwa da Tun ma ba ce ga Adamu ba kenan.
La ilaha illallah.
Da haka musamman za Allah iyaka ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wannan baitin da shi ya kawo ya kawo mana baiti ne mai girma, shi yasa mu dage mu ji shi. Karatu ne a naɗe kawai, amma su yi su a waƙe, yanzu ba su kawai kaman abu nan ko wani ilimi ne a ƙunshi aka naɗe. To Allah ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga mu'jiza da muka saba kawo, wannan mu'jiza da muka kawo shi kuma na wato reshen bishiya na dabino. Kowa san reshen bishiyar dabino ko? Dabino na da reshe zanganiya zanganiya zanganiya. To wannan na zanganiyan bishiyar dabino shine mu'jizan da yau aka kawo. Idan har zanganiyan bishiyar dabino ya san manzon Allah, to kai mutum ya rage maka? Kaga ya kamata ka tashi a bacci. Idan damo ya san manzon Allah, kai me ya rage maka? Ka tashi a bacci. Idan barewa ta san manzon Allah, kai me ya rage maka? Ka tashi a bacci. In ku tare kowa da uba ya san annabi, duk wani abin da muke kawo maka ɗin nan, idan ba baka tashi a bacci ba, wallahi za su wuce ka da gudu su barka a baya su tafi wurin manzon Allah.
Kuma kana ɗan adam.
Kuma in duk wanda ya zo gaban annabi ya fi wanda bai zo ba daraja. Muna jin kututture ya zama ɗan aljanna akan ya so manzon Allah. To wannan bishiyin zanganiyar hannun dabino ne, an gane ko? Wani balarabin ƙauye ne, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, da yadda Allah ya tabbata da Abbas da Abdullahi. Ya ce wani balarabin ƙauye ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gane ko? Sai ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wata alama zan san cewa kai manzon Allah ne? Bima a'rifu annaka rasulullah, da wata alama zan san kai manzon Allah ne? Yana bai daba kenan, an gane ko? Shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce masa, to dama suna hiran akwai bishiyar dabino babba a gefen su, a can gefe. A wani hadisin zaka ji an ce an kira bishiya ko an ce ka kira bishiya ta zo ta tabbatar. To yanzu bari mu ji shi kuma wannan ba bishiyar dabinon za a kira ko za a yi da ita ba, a'a, da ɗan zanganiyanta da ke manne a jikinta na reshen.
Reshen.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kana kallo idan na kira zanganiyar bishiyar reshen dabinon can, za ka yi imani da ni manzon Allah ne? Sai ya ce wa manzon Allah, na'am, in dai ko ka aikata haka. Kaga yana ganin abu ne mai wahala a kira zanganiyar bishiyar dabino ya zo gaban annabi, abu ne mai mene mai wahala. Ya ce na'am, idan har ka aikata haka, wallahi zan yi imani in bi ka idan ka kai manzon Allah ne. Shikenan, auren Rasulullahi abu ne mai mene sauƙi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan kawai sai kira wannan fada'ahu, sai annabi ya kira wannan zanganiyar hannun dabino reshen, ya kira shi ya ce, zanganiyar hannun reshen dabino, zo, Rasulullahi na kira. To bishiyar ce za ta tumbuko ko iya wanda aka kira ne zai zo? To kuma ka san su yana mammanne ne a jikin a jikin kututtur jikin dabino yana mammanne ne, ba suna manne a jikin juna bane ba, a jikin bishiyar uwan ne su suke manne.
Amma ne ke
Wallahi kawai sai aka ga ya balle daga jikin uwar. La ilaha illallah. Da ya balle daga jikin uwar, abin da ya kamata shine ya faɗo bib ko? To da ya balle daga jikin uwar, sai yana saukowa kaɗan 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 hatta sakar Allah tukun har ya sauko kan ƙasa. Ya kamata idan ya balle kawai ji shi ya faɗi, shine ka sa ta ba mamaki ba mu'jiza ne ba, iska ne ya buge shi ya faɗi. To ka ji bambancin aikin iska da aikin mene? Mu'jiza. Da iska nan ya buge shi kawai zai menene?
Zai faɗi.
Zai faɗi ne kawai. To wannan mu'jiza ne ya kira shi. Da haka sai ya balle daga jikin uwar, an gane ku? Faja Allah yanzu minan nakhlati shay'an fa shay'an fa shay'an hatta sakada al ardi. Da ya yanke daga jikin uwar, sai zama yana saukowa kaɗan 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 kaɗan. Kaga ya amsa kiran manzon Allah har ya zo ya sauka kan ƙasa. Da ya sauka kan ƙasa, sai me ya rage masa? Sai zuwa gaban annabi. Haka kuma sai miƙe kawai, sai ya tunkari kuma zuwa gaban manzon Allah. Amma yana zuwa gaban manzon Allah ba kuma ya sujudu wayar fa'u, yana in ya miƙe haka sai faɗi ya sujjada, sai daga kanshi, sai sake faɗi ya sujjada, sai daga kanshi, sai sake faɗi ya sujjada, sai daga kanshi, har ya zo gaban manzon Allah. Kamar tafiyan kifi a cikin ruwa kenan, haka haka, yana sujjada yana ɗagawa, yana sujjada yana ɗagawa, har ya zo gaban Muhammadu Rasulullahi.
Hai.
Kaga wannan mu'jiza ne fa mai girma. Wannan balaraban ƙauyen abun ya bashi mamaki. An gane ko? Da ya zo sai annabi to gashi na kira shi, gashi ya amsa kira, gashi ya zo kuma kaga irin saukan da yi ba sauka irin na iska ne ka da shi ba. Kuma ga irin tafiyan da ya taso ya zo ba iska ne ya ɗauko shi watso shi gabana ba. Kaga irin zuwan da ya yadda ni Rasulullahi. Sai ce ma annabi to ka umarce shi ya koma.
A'a.
Eh, ai to in baka iya sa shi ya koma ba, kaga ai an gama da kai kenan. Amma in ya koma to ka cika kenan. Ai kowanne an yi sai an ce to ka ce ya koma, saboda in ba a ce ya koma ba to kaman bai cika ba, ya zama an maka saddabaru kenan. To na Muhammadu Rasulullahi Haƙƙu ne.
Ba saddabaru.
Sai annabi ya ce mishi irji ila makanika, koma bigiranka. Wallahi haka wannan azukun din zanganiyan dabinon haka ya juya kuma yana tafiya, yana tafiya irin yadda ya zo haka ya tafi. Da ya zo jikin bishiyar sai ɗaga ya tafi, ya haura kuma ya haura a hankali har ya tafi ya je wannan da jikin uwar itacen ya koma ya zauna kamar bai taɓa karya ba, kamar ba abin da ya taɓa faruwa.
Hai. La ilaha illallah.
Ai wannan balaraban ba manzon Allah.
Daban ne Ai dole ne.
Ya kalmar musulunci, ya musulunta, ya ce ashhadu annaka rasulullah.
La ilaha illallah.
Na yarda na shaida kai manzon Allah ne. Wannan hujja ne da Allah ya tabbatar kai dan saƙon shi ne baka. Na yarda, na yarda.
Hai.
Fa aslama, ya musulunta.
Ya Rasulullah.
Ka ji manzon Allah fa kenan, ka ji rasulullahi kenan. Dan haka manzon Allah iyaka ne sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da ba zai kiran shi zo ba, babu abin da ba zai sarrafa shi sarrafu ba. Komai ɗa'iyan mai biyayya ne ga Muhammadu Rasulullahi. Da haka musamman manzon Allah na da girma, annabi na da girma, yana ya yi tasarrufi da abubuwa da yawa. To wannan da azukun shine reshen bishiyar dabino, kun dai gade gashi ga yadda yake. To kun ga akan shi ma mu'jiza bai ƙyale ba. To da bishiyar dabino ce haka ita ma za a kira ta ta zo, to ku tattare ma ya zance ƙarshe kenan. To manzon Allah kenan.
Wanda ya bushe karan goma.
Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya ƙara mana son annabi. Ga faizan sallan tarawih, qala sallallahu alaihi wasallam: man sallat tarawih fi lailatul ashirati min ramadana yarzuqu Allah ta'ala khairai ad-dunya wal akhirah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk mutum da ya azumin ya sallan tarawihi a cikin dare na 10 na Ramadana yau kenan, Allah zai azurta shi da alkhairai guda biyu, shine alkhairan gidan duniya da alkhairan gidan lahira. Duk wanda ya tarawihi daren yau zai samu arzikin duniya da arzikin gidan duniya da arzikin gidan lahira, in ji manzon Allah. To Allah ka datar da mu. Wayannan fadoli da muke faɗa mu aka ba, namu ne, ba wani aka ba ba. To mu riƙe da kyau, mu riƙe da kyau. Allah ya datar da mu, albarkar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.